Assalamu alaikum masu sauraron mu. Barkanmu da sake kasancewa da ku a cikin cigaban labarinmu mai suna Masoyin Gaskiya na marubuciya Rahinat M. Abubakar, wanda yake zuwar muku daga Mama Al'amin TV. Tare da ni mai gabatar muku Mama Al'amin. Cike da gamsuwa Mustapha ya kashe wayar yana faɗawa Aisha. Shiru tai tare da basar da komai. Tana tambayar kanta to me abin damuwa don ya yi tambaya. Da wannan tunanin ta watsar da komai ta ci gaba da sha'anin gabanta. Bayan kwana 2, Zulaihat dai ta ƙi haƙura da bibiyar Mus'ab, duk wulaƙancin da yake yi mata tana shanye shi. Ta ƙi ta yi zuciya. Ɓangare ɗaya a ranta kuwa ta ƙudurta ɗaukar mataki a kan Habiba. Mataki ma mummuna saboda a kanta ne Mus'ab ya mare ta. Rabonta da wani ya mare ta kuwa tun tana ƙarama. Dole ne ma ta ɗauki matakin da ya dace a kanta. Sai ta yi yadda ta yi ta auri Mus'ab ko ta halin ƙaƙa ne saboda ta musguna wa Habiba. Sannan ta raba ta da gidan Mus'ab ya zama nata ita ɗaya. Da wannan tunanin nata ta ci gaba da shige wa Mus'ab, shi kuma yana ci gaba da yarfa ta. Wannan kenan. Wace ce ma Zulaihat? Zulaihat 'yar asalin garin Abuja ce a cikin wani ƙauye da ake kira da Abaje. Iyayenta da kowa nata suna cikin wannan ƙauyen. Ta yi karatun firamare har sakandare ɗinta duk a cikin ƙauyensu kafin ta dawo gurin kawunta da ke nan cikin Abuja da zama. A nan ta fara makarantar gaba da sakandare. Shigar ta university shine sila na lalacewar tarbiyyarta. Dan tun da Zulaihat ta shiga jami'a ta fara bin maza saboda ƙawaye da ta haɗu da su masu wannan halayyar. Zulaihat ta ƙware sosai gurin yaudarar samari. Idanunta a tsaye suke, ba ta kunyar uban kowa. Kowane irin shiga tana iya yi ta fita babu ruwanta. Bayan kammala jami'arta ne ta fara neman aiki don a cewarta dole ta yi aiki don ƙara samun kuɗi domin tana da buƙatar su cikin rayuwarta. Cikin nasara ta samu aiki cikin kamfanin da Mus'ab ke aiki a matsayin ƙaramar ma'aikaciya. Wani tsautsayi, yo tsautsayi mana, sai ta kasance ƙarƙashin Mus'ab wanda yake general manager ne a kamfanin. Tunda idanunta ya sauka akan Mus'ab ta ji nan duniya babu wanda take so kamar sa. Duk irin mazan da ta sha karo da su a rayuwa bata taɓa jin wanda ya kwanta mata a rai kamar Mus'ab ba. Daga ranar ta fara nuna masa karuwanci a tsammaninta irin mazan da suke bibiyar ta ne. Ganin babu nasara ta sauya salo, shi ma ɗin dai babu nasara. Ta yi iyayinta na ganin ta janyo ra'ayin Mus'ab gare ta amma ta kasa. Zuwa lokacin kuma ta mallaki gidan kanta wanda take sheƙe ayarta a ciki. Ana cikin haka ne kuma ta fara wani rashin lafiya tun ciwon nata bai yi ƙarfi ba har ya gagari jinyar matar kawun nata. Nan suka tattara ta suka mayar gaban iyayenta. Sai da ta shafe watanni 4 tana jinya sannan ta warke. Tana kan jinyar nata ta samu labarin auren sa Mus'ab. Ta shiga tashin hankali sosai lokacin. To shi ne yanzu daga dawowa bakin aikin nata ta zo da wani salon. Sai dai da alamu shi ma babu nasara don ga shi har tsarabar mari ta samu wanda bata taɓa samu ba a baya. Mu je zuwa dai, ko Zulaihat za ta iya yin nasara na auren Mus'ab? Shi ko Mus'ab cikin kwanakin nan babu abin da ya mayar da hankalin shi a kai sai binciken likitoci da yake yi na ƙasa-ƙasa a kan matsalar Habiba. Cikin nasara ya samu abin da yake son ji tare da tabbacin warkewarta da zarar an yi aiki, don ya ƙudurta a ransa ko nawa zai kashe kuma kowace ƙasa ce zai fita da ita don samun lafiyarta. Zai yi mata komai don ganin maganarta ya dawo ko da kuwa zai rasa dukiyar da ya tara ne baki ɗaya. Yana komai ne ba tare da sanin kowa ba domin yana so ya ba wa mutane mamaki ne har ita Habiban. Ba ya son ta san komai sai bayan sun isa ƙasar da yake tunanin za a yi mata aikin. Cikin sati 2 ya gama komai da yake buƙata hatta fasfot ɗinsu ya yi musu na tafiya shi da ita. Ranar tafiya kawai yake jira nan da sati 2. Ana saura sati 1 tafiyar nasu ne ya je nemi hutun cin amarci na tsawon watanni 6. Kasancewar kamfanin da yake aiki kamar kamfanin su yake saboda kamfani ne na aminin mahaifinsa. Ya sa bai sha wani wahala ba aka ba shi hutun da ya nema tare da ɗaura Mustapha a kan kujerar shi har zuwa lokacin da zai dawo. Shi kuma kujerar Mustapha aka ɗaura wani da yake shi ne mataimakin Mus'ab ɗin. Salama ya yi musu ya nufa hanyar Zaria cike da ɗoki da farin ciki. Ita kuwa shashashar can da ba ta da labarin tafiyar nasa sai ta ɗauka zai je gaida iyayensa ne. Ta ƙudurta wa ranta da zarar ya dawo komai da ta shirya zai tabbata. Sai kuma bayan kwana 2 da tafiyar nasa ta ji labarin hutu ya ɗauka har na wata 6. Hankalinta ba ƙaramin ɗagawa ya yi ba.
Ranar ta ta kiran wayar shi baya tafiya. Shi ko Mus'ab da isarsa Zaria ya samu tarba na musamman gurin Habiba, abinci kala-kala ta shirya masa don tarbarsa. Ta ɗau wanka a cikin wasu riga da wando na kanti, ba ƙaramin kyau ta yi ba cikin shigar. Sahihin kyawun da sai ya ƙara fitowa. Tun daga bakin gate ta je ta tarbo bebin nata tana jin tsayuwar motarsa. Ɗana shi ta kamar wata ƙaramar yarinya lokacin da ya fito daga motar, shi ma kawai sai ya fara juyi da ita yana dariya. Sauke ta yi bayan ya gama juyi da ita tana mai da numfashi, sai wani rantsatsen murmushi mai kama da dariya take saki. Jakar da ya ɗauko cikin mota ta amsa hannunsu, cikin na juna suka nufi cikin gida. Saman kujerar falon suka zube, Mus'ab na janyo ta jikinsa yake faɗin, "Kin yi kyau sosai, my only one ɗita." Murmushi ta ta hannu ta fara shafa masa saje tana tafiya cikin wani salo. Limshe ido ya buɗe tare da ƙara janyo ta jikinsa. Cikin sassanyen voice mai kama da raɗa ya ce, "Ina matuƙar ƙaunar ki, Habiba." Ya ƙarasa yana wani irin jan sunan nata a bakin shi. Ƙara shigewa jikin shi Habiba ta yi ta kai hannunta tana wasa da gashin shi. Cikin wani irin salo ai gabaki ɗaya ta rikita gogon. Tuni shi ma ya fara rikita ta da nasa salon, nan suka fara cika falon da nishaɗinsu. Da ƙyar Mus'ab ya iya raba jikinsa da nata yana mai da numfashi, kallon ta da idanunsa da suka sauya kala. Ya ce, "Tashi mu je ki raka ni wanka, sai mu zo ki bani abinci." Hannunta ta saka cikin nasa da ya miƙo mata suka miƙe suka nufi ɗakinsa. Maimakon shiga wanka, suna shiga sai Mus'ab ya ja ta suka faɗi wa gado, nan fa labari ya sauya salo. Sai daga baya suka shiga toilet ɗin tare, sannan suka fito. Shiryawa suka yi cikin ƙananun kaya, shi riga da wando three-quarter ya saka, ita kuma riga da siket. Kasancewar akwai kayanta a ɗakin shi. Kai tsaye dining area suka nufa, abinci ta fara zuba masa. Kafin ta ja kujera ta zauna kusa da shi. A baki take bashi, shi ma yana bata har suka kammala. Miƙewa suka yi suka shiga kicin tare suka wanke kwanukan da suka ɓata. Sannan suka dawo falo suka zauna. Janyo ta ya jikinsa bayan sun zauna ya ce, "My one, kin san kuwa hutu na ɗauko daga gurin aiki saboda ke kawai?" Ɗago daradaran idanunta ce tana kallon sa don neman ƙarin bayani. Murmushi ya yi ya ja dogon hancin da ya ce, "Da gaske nake, hutun wata 6 na ɗauko saboda na samu mu je mu huta." Har lokacin kallon sa Habiba take yi da mamaki. Saboda ita kawai zai ɗauko hutu har na wata 6, to a kan me zai bar aikinsa su je hutu? Wai wane irin so ne Mus'ab ke mata? Hura mata iska a ido da ya yi ne yana dariya sa ta yi saurin ƙasa da idanunta ba tare da ta shirya wa hakan ba. Kallon ta ya sosai ya ce, "Kin san ƙasar da na zaɓa mana zuwa hutun namu kuwa?" Girgiza masa kai ta yi alamar a'a. Limshe ido ya buɗe a hankali ya ce, "Birnin Jidda." Waro fararen idanunta ta yi a kansa tare da sakin baki da hannu ta yi masa alamun da cewa da gaske kake za mu je Jidda hutu ni da kai na tsawon watanni 6? Ɗaga mata kai yayi yana dariya ya ce, "Kuma kin san duk don farin cikin ki za mu yi tafiya?" Dariya ce ta kuɓuce mata tare da faɗawa jikin shi. Ƙara rungume ta yi sosai a jikin nasa, bai yi aune ba kuma sai ya ji tana shashsheƙar kuka. Da sauri ya ɗago ta daga jikin nasa yana faɗin, "Kukan kuma me, Habibti?" Hannu ta saka tana share hawayen tare da murmushi. Tsare ta da idanunsa ya ce, "Ina fatan waɗannan hawayen da suka zubo daga idanunki su kasance hawaye ne na farin ciki." Ɗaga masa kai tai tana sakin wani murmushin. Ajiyar zuciya ya sauke ya ce, "Baki tambaye ni yaushe ne tafiyar namu ba." Ido kawai ta zuba masa. Shafar gefen fuskar ta ya ce, "Ranar Monday mai zuwa insha Allah jirgin mu zai tashi ta Abuja. Na riga ne mana visa da passport, komai dai da kika sani na kammala. Tafiya kaɗai ya rage." Nan dai suka ci gaba da hirarsu cikin farin ciki, amma ko da wasa Mus'ab bai faɗa mata cewa ga abin da zai kai su garin Jidda ba. A ran shi yake faɗin, "Zan ba wa mutane mamaki. Insha Allahu ba za ki dawo ƙasar nan ba ba tare da kina magana kamar kowa ba. Daga lokacin bakin kowa zai rufe daga kiran ki bebiya. Babu wanda zai ƙara kiran ki da Musaka ko bebiya insha Allahu. Duk wani da yake jin zai goranta miki sai dai yayi akan wani abu ba dai akan magana ba. Dan in dai ina raye ba zan ƙara yarda da hakan ba. A da na yi ƙuduri na zama da ke koya kike, amma yanzu dole na nema miki lafiya ko don maganin irin su waccan 'yar iskar." Bayan sallar isha'i ne ya ɗauke ta suka shiga gidansu gurin su Ummi. A falo suka same su zaune su duka. Cikin farin ciki Ummi take cewa, "Habiba, taho zauna kusa da ni 'yata ta kaina." Cikin jin kunya da nauyi Habiba ta ƙarasa ta zauna kusa da Ummi. Shi ma Mus'ab sai ya zo ya zauna gefenta, sai ya zamana sun saka Ummi a tsakiya. Kallonsa Ummi ta yi ta ce, "Wa ya kira ka kai kuma?"
Murmushi yana shafa kansa ya ce, "Ummi, tunda kika kira Habiba ai kin kira Mus'ab ne." Hararsa Ummi ta ce, "Kai dai kam baka da kunya wallahi." Murmushi ya ce, "Ummi, ke uwa ce, don me za mu ji kunyar ki?" Share sa Ummi ta kalli Habiba cikin sakin fuska ta ce, "'Yata, ina fatan kina lafiya." Ɗaga mata kai Habiba ta kanta na ƙasa. Dan sosai take jin nauyin Ummi. Sam ba ta sakewa yanda ya kamata in tana tare da ita. Nan Mus'ab ke sanarwa Ummi batun tafiya su nan da kwanaki 5 masu zuwa. Sosai Ummi ta yi murna, sannan ta ɗaura da faɗin, "Dama kamar ka san tambayar da nake son ne maka kenan. Ba za ka fita da ita wani mun ba ne? Sai ga shi ka zo min da batun. Gaskiya na ji daɗi. Ka faɗa wa abbanku ne?" Mus'ab ya ce, "Ban faɗa masa ba, amma mun yi waya da shi, ya ce min zai dawo ranar Asabar. Kin ga mu tafiyar namu zuwa Monday ne, shi yasa na ce in ya dawo na sanar da shi kawai." Ummi ta ce, "Hakan ma ya yi, Allah ya nuna mana. Ka ga yanzu zuwa Friday sai ka kai ta gidansu ta je ta kwana 2 a can. Ta gaida iyayenta, sannan ta yi sallama da ‘yan uwa. Ranar Sunday sai ka je ka ɗauko ta, tunda tafiyar wata 6 ba na kwana 6 ba ne." Shiru Mus'ab yana nazari kafin ya ce, "Okay, Allah ya kai mu Friday ɗin." "Amin," Ummi ta ce tana sauya akalar hirar. Sai 11 suka koma gidansu, wanka suka kuma yi sannan suka bi gado. Kamar wani da Ummi ta so haka Mus'ab ya yi. Ranar Juma'a bayan sauka daga masallaci Mus'ab ya ɗauki Habiba zuwa gidansu. Tana shiga gidan, abin mamaki sai ta iske Aisha zaune. Da gudu Aisha ta taso ta rungume ‘yar uwar nata tana murnar ganinta.
Kamar yadda Ummi ta so hakan Mus'ab ya yi. Ranar Juma'a bayan sauka daga masallaci Mus'ab ya ɗauki Habiba zuwa gidansu. Tana shiga gidan, abin mamaki ta iske Aisha zaune. Da gudu Aisha ta taso ta rungume ‘yar uwar nata tana murnar ganinta. Abin da Habiba ta sani ba shine Mustapha sanarwa Aisha batun tafiyar su Mus'ab da yayi. Ta yi tsalle ta dire ta ce in zai tafi weekend ƙafar shi ƙafarta. Sai ranar Sunday su taho zuwa Abuja tare da su Habiba. Da yake ranar Monday ƙarfe 10:30 na safe jirgin su zai tashi. Ba su daɗe da zuwa ba ko da suka isa gidan su Mustapha ya sauke ta ya ƙarasa nasu gidan. Sosai ita ma Habiba ta yi murnar ganin ‘yar uwar nata. Sai da Mus'ab ya shigo suka gaisa da mama, sannan ya musu sallama ya wuce. Daren wannan rana Habiba da Aisha ba su yi bacci ba sai fira suke yi. Washe gari ma da suka tashi yini suka yi manne da juna, da ƙyar mama ta fatattake su suka tafi gidan kaka. Suka tafi gidan kaka. Kakan mama dan Habiba ta yi musu sallama. Dan Habiba ta yi musu sallama, haka dai suka kasance har zuwa washe garin Lahadi da safe Mus'ab ya zo ya ɗauki Habiba da zummar za su je su ƙarasa shirye-shirye. Zuwa ƙarfe 4 sun kama hanya. Ita ma Aisha bin mijinta ta yi zuwa gidansu, nan suka rabu da su mama cikin kewa. Kar ma Habiba ta ji labari don har sai da ta yi kuka. Addu'o'i kam sun shashi gurin su baba. Misalin ƙarfe 3:30 Mustapha da Aisha suka iso gidan su Mus'ab, lokacin sun same su sun gama shirya komai. Na suka shiga gidan Ummi suka ƙara mata sallama da juna. Rungume Habiba Farida ta ce, "Zan yi missing naki ‘yar uwa." Habiba kamar za ta yi kuka take bubbuga bayan Farida. Nan suka rako su har ƙofar gida inda Mustapha ya faka motar da za su tafi a ciki. Bayan an loda kayansu suka shishiga suka zauna, haka suka ɗaga wa juna hannu motar tasu ta tashi ta harba titi. Cikin ikon Allah ƙarfe 8 suna cikin garin Abuja, a gidan Mustapha suka sauka. Sallah kawai suka suka ci abinci tare da watsa ruwa, kowa ya nufi makwanci. Washe gari ko da suka tashi, Aisha da Habiba tare suka shiga kicin suka haɗa break. Zuwa ƙarfe 9:30 na safe sun kammala komai sun shirya. Fitowa suka yi gabaki ɗaya cikin shirinsu suka nufi airport. Tafiyar mintuna 30 ya sada su da airport ɗin, ba su fi minti 15 da zuwa ba aka fara kiran fasinja. Nan Mus'ab da Mustapha suka rungume juna suna ƙara bankwana. Haka Aisha da Habiban kuka sosai suke yi ma. Da ƙyar Mustapha ya ja Aisha daga cikin Habiba suna ɗaga wa juna hannu har suka shige jirgin. Suna kallo jirgin ya ɗaga, su kuma suka juyo zuwa gida. Zuciyoyinsu cike da kewa. Sun sauka garin Jidda lafiya, motar hotel ɗin da ya samo musu ne ya zo ya ɗauke su. Ɗaki ne babba mai ɗauke da kayan more rayuwa a cikinsa, komai tsaf-tsaf gwanin ban sha'awa. Bayan sun yi wanka sun ci abinci, kwanciya suka yi domin hutawa.
Misalin ƙarfe 4 na yamma agogon can suka fito shirye cikin shiga na Hausawa. Habiba cikin riga da zani na atamfa take, yayin da shi kuma Mus'ab yake sanye cikin shadda har da hula ya ɗaura a kansa. Wata mota da ke jiran cikin farfajiyar hotel ɗin suka shiga. A hankali direban motar ya tashi motar. Suka fice daga cikin hotel ɗin. Kai tsaye asibitin Saudi German da ke cikin birnin na Jidda motar ta nufa. Cikin parking space na cikin asibitin motar ta faka, fitowa suka shiga cikin asibitin. Ita dai Habiba bin Mus'ab kawai take yi tare da kallon cikin asibitin saboda kyau da tsaruwar shi. Wani ofis suka shiga bayan an yi musu izinin shiga. Daktar da ke zaune saman kujera miƙewa ya tsaye, fuskarsa ɗauke da fara'a, yana musu barka da zuwa cikin harshen Ingilishi. Izinin zama ya musu, sannan shi ma ya koma ya zauna. Cikin fara'a suka gaisa da Mus'ab, sannan ya kalli Habiba ya ce, "Wannan ita ce patient ɗin namu?" Ya yi tambayar yana maido da kallonsa ga Mus'ab. Ɗaga masa kai Mus'ab ya yi tare da cewa, "I, ita ce, doctor." Bai ƙara magana ba ya miƙe cikin harshen Nasara ya ce, "Ku biyo ni to mu je." Suna miƙewa su ma miƙewa suka bi bayan shi, yayin da Habiba ta kasa fahimtar komai. Kai tsaye wani sashi na musamman a cikin asibitin ya nufa da su. Bayan sun isa ne ya kalli Mustapha tare da nuna masu wasu kujeru ya ce, "Ka jira mu a nan, bari mu shiga da ita ciki. Da akwai gwaje-gwajen da za mu yi mata ne yanzu." Ok kawai Mus'ab ya ce, ya samu guri ya zauna, shi kuma doktan ya kalli Habiba ya ce, "Biyo ni." Kallon Mus'ab ta yi idanunta ɗauke da tarin tambayoyi, ɗaga mata kai ya yi alamun ta bi shi, sannan ta bi bayan doktan wanda har ya kusa shigewa wani ɗaki. An ɗauki kusan awa 1.5 kafin doktan nan da Habiba suka fito daga ɗakin tare da wasu likitoci guda biyu, mace da namiji. Miƙewa Mus'ab ya yi tsaye yana ganin fitowarsu. Ƙarasowa suka yi, fuskar wannan daktan a sake ya miƙa masa hannu yana faɗin, "Congrats, Mr. Mus'ab. Mun yi duk wani bincike da ya kamata mu yi, insha Allah aikin ba wani mai wahala ba ne. Nan da sati ɗaya ma za mu iya yi mata." Wani irin annuri ne ya bayyana a saman fuskar Mus'ab, nan ya tai musu godiya. Dr. Mu'azzam ne ya dakatar da shi ya ce, "Babu godiya tsakaninmu." Sannan ya ce su biyo shi zuwa ofis ɗinsa, da akwai magungunan da zai rubuta masu wanda za ta rinƙa sha kafin ranar aikin. Binsa suka yi, ya rubuta musu duk wani abin da ya dace kafin suka yi sallama suka baro asibitin. Bayan ya sanar da su ranar Lahadi ana gobe yin aiki zai kawo Habiba. Ta masu sauraro, a nan za mu dakata. Ci gaba da kasancewa tare da ni, Maman Al'amin.